Misbah, Episode 22, Episode na 22. Dr. Yasir ya ci amanata, Bahijja, gaskiya ke ne, akwai abin da ya faru wanda ban fahimta ba sai yanzu. Yana cikin magana da ita ya jiyo motsinsu za su tafi, yi saurin banko ƙofar. Bai ɓata lokaci ba ya ci kuma wuyan rigarsa tare da shaƙe masa wuya yana zaginsa, "Yau sai na kashe ka, maci amana, ku kuma sai na sa an kulle ku, kun ci amanar yadda, kun yi wasa da rayuwar wani saboda abin duniya." To ganin yadda ya haukace musu, sai Dr. Yasir ya ce ya zama dole mu yi maganinsa kafin ya fallasa mu. Haka tuni suka haɗu a kansa, hayaniyarsu ya tada Dini yayin da yake ganin su hazo-hazo, duk da baya magana da Dr. Yasir, ya saba da shi da ɗawainiya da yake masa. Sannan da ikon Allah, taimakon da Misbah ta yi masa ya yi masa amfani, ya dawo hayyacinsa. To ganin yadda suka toshe bakin Dr. Musliu suna dukansa tare da ƙoƙarin toshe masa hanci, ya sa Dini ya miƙe ya nufi inda wani bel yake, wato ƙararruwa da alama ce ta nuna haɗari in an danna. Ya yi sauri domin dannawa. A nan ɗaya ya hango shi, ya yi kansa suna ta kokawa, yayin da Dr. Yasir ya ɗauko wani almakashi ya soma cakawa Dr. Musliu. Tuni jini ya wanke wurin, yana ƙoƙarin guduwa ya ceci kansa ko ta halin ƙaƙa, ya san in Dr. Musliu ya kuɓuta to asirinsa zai tono. Dini bai san yaushe ya buɗe baki a firgice yana ihu tare da neman taimako ba, yana faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan suka yi saurin toshe masa baki da hanci har ya some a wurin, a tunaninsu ma ya mutu ne. Za su fita ke nan sai ga 'yan sanda sun iso. Kafin su gudu kuwa aka cafke su, yayin da aka yi ƙoƙarin ɗaukar Dr. Musliu zuwa emergency tare da Dini. To lokacin Bahijja ta iso a ruɗe tamkar mahaukaciya, ganin Musliu cikin jini bala'in firgita ta da razanata. Tashin hankali ne wanda bata taɓa fuskantar irinsa ba, duk kuwa ƙarfin hali da ƙarfin zuciya irin nata a wannan rana sai da ta karaya, hankalinta ya nemi barin jikinta. Ta yi kan Dr. Musliu jikinta na ɓari, ta rasa ma me za ta yi mishi. Ta ruɗe sai kiran sunansa take tana salati. Tare aka yi wani asibiti da su da wasu 'yan sanda don ba su taimakon gaggawa. Likitoci sun yi ƙoƙarin tsaida jinin da ke zuba a jikinsa, wanda a wuyansa suka caka masa da gefen ciki, amma jinin bai tsaya ba. Haka aka dinga yi masa ƙari, wani na fita wani na shiga, suna iya dukkan ƙoƙarinsu a kan shi. Bahijja dai alwala ta yi ta zo ta fara sallah, da ƙarshe ta hau addu'a saboda ta rasa natsuwar yin sallah. Wani likita ne ya zo ya kira ta cewa mijinta ya ce yana son ganinta. Jiki a sanye ta isa ɗakin tana kuka kamar ranta zai fita. Ya kalle ta cikin galabaita. Da ƙyar ya iya buɗe baki, "Karki kuka Bahijja, ko yanzu ko bayan raina. Ki tuna yanzu nauyin asibiti da sauran al'umma da ke cikinsa na kanki. Ki tuna mafarkinmu ne da muradinmu wannan asibitin. Sai dai ki kula kar abin da ya faru da ni ya faru da ki. Mutum yana nan yana rayuwarsa bai damu da wani ba, ashe makiya suna nan sun sa masa ido suna neman yadda za su cutar da shi. Ki tuna nauyin asibiti da Muhammad na kanki. Sannan in ba ni da rabon haɗuwa da mama, in ta zo kun haɗu ki ce ta yafe mu." Bahijja dai kuka take kamar za ta halaka, ga tsoro da fargabar rasa mijinta, ga maganarsa mai kama da bankwana, ga azabar wanda ta gan shi a ciki. "Dole ne in maka kuka nawan, dole kuma in yi wa kaina kuka. Mutanen nan sun cuce mu, sun rusa mana ‘yar ƙaramar duniyarmu da muke farin ciki a cikinta." Eh, sun cuci kansu Bahijja. Ki tuna ke ce mai lallashin wasu da ba su shawarwari in sun shiga hali makamancin wannan. To yau rana ta zo da za ki yi wa kanki wannan lallashin. Bahijja, kada ki karaya, ki mafi yadda na san ki da, ki yi ta addu'a, Allah na tare da ki. Kada ki taɓa jin ki kaɗai ce a duniya. Ki tuna duniya taki ce da mutanen arzikin da suke cikinta. Duk wani musulmi ɗan uwanki ne.
Abu na ƙarshe Bahijja, wannan bawan Allah da ya shiga ruɗanin rashin lafiya da ƙarin ruɗa masa jiki da ƙwaƙwalwa da ya samu ta sanadina, ina fatan za ki taimaka masa ya warke da iyakar iyawarki. Ina fatan za ki gyara kuskuren da na yi. Ta yi ƙarfin halin share hawayen da ke zubo mata tare da ya masa murmushi, ta ce, "Insha Allahu nawan zan taimaka masa har ma ka samu lafiya, mu taimaka tare, mu ci gaba da kula da asibitinmu da Muhammad, duniyanmu za mu sake gina ta tare da kai insha Allah." Duk da yana cikin ciwo, sai mata murmushi alamar gamsuwa da maganarta. Nan ta kwantar da kai a gefen filonsa da ke jiƙe da jini, tana riƙe da hannunsa. Ita kaɗai ta san irin raɗaɗin da zuciyarta ke mata, tana masa addu'ar fatan samun sauƙi da lafiya. Hawaye na guduwa idan ta ba ƙaƙƙautawa, tana tunanin duniyarta ta zo ƙarshe a duk lokacin da ta rasa Dr. Musliu. Ya Allah, na san ba ka barin wani don wani, ya Allah ka bani ƙarfin imani da ƙarfin zuciyar ɗaukar duk wani ikonka da ka aiwatar a kanmu. Da irin waɗannan addu'o'in a zuciyarta bacci ya ɗebe ta, bata sani ba sai farkawa ta yi ta ji hayaniya a kanta. Sauran likitocin asibitin ne suke ba ta haƙuri, mijinta kam ta Allah ta kasance a kansa don kuwa ya bar duniyar. Jin abin ta dinga yi ba zata kamar a mafarki, wani jiri ta je yana ɗibarta tana salati tana kallonsa tamkar mai bacci. Wayo duniya, duk wanda ya ɗauke ki da zafi tabbas yana cikin masu asara. Jiya tana tare da mijinta, abokin rayuwarta, gatanta a duk duniya, amma yau baya duniyar. Hawaye na zuba ta ce, "Allah ya ji kanka Dokto, Allah ya maka rahama, ya yafe maka kurakuranka, ya sa ayyukanka na alheri su bi ka." Bahijja ta yi kuka, ta yi kuka, har ta ji ba daɗi. To kafin a yi wa Dokto wanka da sutura, ‘yan uwansa suka iso daga Kano. Mahaifiyarsa da danginta tare da dangin mahaifinsa, tare da su aka yi masa sutura, aka kai shi gidansa na gaskiya, yayin da mahaifiyarsa ta yafe masa tare da binsa da addu'a. Gidan Bahijja suka dawo, aka yi ta karɓar gaisuwa, yayin da maganar rasuwar ta bazu ko'ina, saboda Dr. Musliu ya yi suna ƙwarai, haka yana da jama'a, ya yi suna ba don yana da kuɗi ba sai don ƙwarewarsa ta wurin aikinsa da sunan da ya yi saboda asibitinsu. Kwana 3 aka yi ana karɓar gaisuwa, mahaifiyarsa ta ce su za su tattara su koma Kano, don ita har yanzu ba wai tana son Bahijja ba ne, asali ma ta ɗora alhakin mutuwar ɗanta a kanta, saboda ta ce ita ta sa shi zama a Lagos ya ƙi komawa can gida Kano ya guje su. Kuma tunda ta yi sanadinsa, to za su ƙwace ɗan shi su tafi da shi ta dinga ganin jikanta. Kuma ta ce ko da wasa Bahijja kar ta yi tunanin cewa za ta zo ko da ganinsa balle ɗaukarsa. A nan fa ciwon ya yi wa Bahijja bibbiyu, hankalin ta yi mummunan tashi, ta yaya za a raba ta da Muhammad da bai fi wata 8 a duniya ba? Ba irin roƙon da ba ta yi musu ba, har ta yi musu alkawarin kawo shi in ta yaye shi, amma fir mahaifiyar Musliu ta ƙi. Haka ta tattara shi suka koma Kano, yana kuka, Bahijja na kuka, suka rabu. A wannan lokacin Bahijja ta yi ‘yar ƙaramar hauka, ko dai ta dinga jin muryar Dr. Musliu ko kukan Muhammad. Zuciyarta ta yi rauni sosai, kullum tana cikin kuka, ba ta iya ƙulla komai. Daga ƙarshe ita ke tashi ta share hawayenta ta yi ƙarfin halin lallashin kanta. Ta so ta bi iyayen Musliu Kano, sai dai kuma ta tsaye da kanta. Ko me za su yi mata ba za ta taɓa faɗa da su ko shari'a da su ba, albarkacin ɗansu da take so, take ganin girma da darajarsa fiye da kowane namiji a duniya. Don haka ta sa wa kanta haƙuri, kamar yadda ta jure rashin mijinta, shi ma ɗan nata za ta jure rashinsa, inda rabon haɗuwarsu kuma da rai da lafiya, to Allah zai haɗa su wata rana. Haka Bahijja ta hau ta kaba, kullum kwana take tana zubar da hawaye, tana yi wa mijinta da ɗanta addu'a tare da fatan Allah ya ƙara mata haƙuri da juriya. Daga ita sai Baba Andi a gidan wacce take mata renon Muhammad, Kasancewar kyautatawa da take mata, ta ɗauke ta kamar uwarta, yasa ita ma ta zauna tare da ita tana mata hidima, tare da ba ta shawarwari da ba ta baki da lallashi, don tana matuƙar tausaya mata.